Allah ke bada gwamna. Duk wannan consensus da kuke ku gama, za ku gama yin naku, Allah zai ɗauko nashi kuma ya yi. So da haka Allah shi ke bada mulki. Ku bari mutane su zaɓi wanda suke so, amma ba a yi ƙarfa-ƙarfa ba. Ba abin da ke saurin rusa shugabanci irin zaluncin cikin gida da na waje. Mu a waje ku zalunce mu, ko a ciki ku zalunci waɗanda ma suke tare da ku. Wannan wani irin rashin adalci ne saboda Allah. Kaga 'yan siyasa abin da suke yi, sai a zo kawai a cewa an yi consensus candidate, wai gwamna shi zai ɗauko wanda zai gaje shi. Ba ma irin na da da za a yi kawaici a ce gwamna wane yake so ba. A wai yanzu zuwa zai dukkan ku ya ce ba za a yi firamare ba. Daga bana aka fara wannan shegantaka, ba magana firamare, kawai shi wanda ya ɗauko zai ba shi fom guda ɗaya ne, shi zai yi takara. Wannan wani irin rashin tunani ne, kuma rashin gane da lura da tarihi ne. Ai Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi, kwanaki muna juyawa mutane ita. An yi wannan a baya, ba a yi nasara ba. Misali, amini na kuma mutumi na ko mutumin kirki, Alhaji Attahiru Bafarawa, yana gwamnan Sokoto, ya ɗauko wanda yake so ya tsaya takara. Jam'iyyar shi ta ƙasa ta ce ba shi take so ba, ta kawo wani. Ya fita daga jam'iyyar ya kafa jam'iyyar shi, ya ɗauko wannan ya tsaye da shi takara. Ya ci gwamna? Ya yi gwamna? Bai yi ba. Allah ya nuna ishara ne aka yi. Ɗaya kenan ko? Aka zo a dawo Kano, mu tadda Malam Ibrahim Shekarau, ya tsaya ya tadda mutum ɗaya 2011. Ba wanda a tarihin jihar Kano ya taɓa yin gwamnan jihar Kano shekara 8 a jere sai Malam Ibrahim Shekarau, shine na farko, sai bayan shi ne aka yi. Amma ya ɗauko wanda yake so, ya ɓata da wasu, ya ce sai shi, ya tsaye da shi, ya yi gwamnan? Bai yi ba. Biyu kenan. Ka koma, akwai su da yawa a jihohi in ka ce za ka duba, waɗanda sun dage sai su, amma Allah ya ce ba su ba. Amma da Allah ya so gwamnan Kogi Yahaya Bello ya yi, aka yi firamare, ya zo na biyu, ya haƙura. Aka zo aka yi zaɓe, Abubakar Audi ya ci. Ana murnan cin zaɓe, ya rasu a ranar. Aka je kotu ta ce wanda yake da ƙuri'a na biyu shi zai ci a jam'iyyarsu. Ya zo ya zama gwamna. Ko ba haka bane? Kowa ya san a lokacin ƙarfin da Tinubu yake da shi, Faleke yake so baya san shi. Amma da yake shi Allah ya so ya yi, Allah ya bashi kuma ya yi. Saboda haka gwamnoni su daina ɓata ma kansu lokaci. Duk waɗannan da kuke ɗaukowa ku ce ga su kun kawo, Allah na iya shafe su, kuma ya shafe ku. Kuma 'yan majalisu da yawa da suke ganin wai an ba su consensus, an ba su consensus, wannan duk shirme ne. Wallahi wanda Allah ya ce zai mulki zai yi, wanda Allah ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. Lokacin da za a yi takara 2007, Makarfi zai gama gwamna. Wasu suka ritsa Makarfi, dole gwamna Ahmad Makarfi sai ya ce ga wanda yake so, tsakanin Namadi Sambo da Isaiah Balat. Ya ce duk maganar da zan faɗa za ta iya haddasa rikici a jihar Kaduna. In na ce ina son Isaiah Balat, musulmi za su ce ban kyauta musu ba. In na ce ina son Namadi Sambo, Kiristoci za su ce ban kyauta musu ba. Saboda haka a je a yi firamare, wanda ya ci ni shine nawa a jam'iyyata. Ko ba haka kai ba? To ya kamata gwamnoni ma su duba irin wannan abu su gani. Duk abin da za a yi kan mutum ya ci zaɓe an Bola Tinubu. Wallahi kuwa, amma Allah ya yi sai ya yi. An yi cashless policy saboda shi. Aka ƙi yin firamare, aka ƙura lokaci saboda gwamnatin tarayya tana son wani ya yi ba shi ba. Wasu na mataimaki, Ahmed Lawan na Senate President, ko? Ko ba haka bane? Amma Allah ya ce ba su za su yi ba. Bola Tinubu bai da appointment ɗin komai. Allah ya ɗauko shi ya bashi. Buharin na kallo, na kusa da Buharin na kallo, suna da duk abin da za su iya, Allah ya ɗaure hannuwansu ya hana su. To Allah ke bada mulki. Qulillahumma shikenan kawai. Allah ke bada mulki ba wani ba. Ya kamata mutane su san wannan. Na manta da mai gidana, mutumi na gwamnan Niger na da, Mu'azu Babangida Aliyu. Ya ɗauko Nasko ya ce shi ne candidate ɗin shi. Ya yi gwamnan? Bai yi ba. So da haka.
Yanzu ka duba dan Allah irin yanda kirikiri ana nuna wa mutane wai ana so a kawo 'yan majalisa 'yan falo. Ka san 'yan falo ai, wanda su ba su iya komai ba sai zaman falo. Don aka kawo su majalisa yanzu so ake duk abin da aka ce kawai da an ce ina yanzu ma suna zama rubber stamp, to ina ga kuma nan gaba waɗanda ake so a kawo. Ai lalacewa ta kai lalacewa. Amma mu abin da muka sani shine duk abin da aka yi wallahi yana da iyaka. Duk abin da za a yi shi ma yana da iyaka. Kuma wallahi zalunci baya tabbata. Duk ku gama murɗa murɗanku da ƙarfa ƙarfa, Allah zai kawo al'amarinsa yanda ya so, sanda ya so. Ko ku sa wani ya fita daga jam'iyya ya koma ya kafa wata, a raba ƙuri'u, a yi kaza, duk ba shi ba ne. In Allah ya so zai shafe ku ga baki ɗaya ya kawo wasu da izinin Allah.